Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Bayan kama Dr. Idris Dutsen Tanshi da aka yi, wanda ta kai ga an garkame shi a kurkuku, wanda har yanzu yana kurkuku ba a sake shi ba, sakamakon zarginsa da aka yi da ɓatanci ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yanzu haka an ƙara zaƙulo wasu daga cikin malaman Wahabiyya, Salafiyya, Izala, wa'anda ake zargin sun yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ake gani su ma sun cancanci hukunci, ya kamata a hukunta su sakamakon wannan abu da suka aikata game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah yanzu ku kasance da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don jin yacce aka kama wa'annan malamai na Wahabiyya, Salafiyya, Izala da yin wannan aika-aika na ɓatanci ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda in Allah ya yarda za a saurari wannan yacce abu ya faru daga bakin ɗaya daga cikin matasa kuma haziƙan malaman ɗariƙa, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, inda kuma zai bayyana ƙarara yacce aka yi suka aikata wannan aika-aika wanda bai dace ba game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro lafiya.
Yayyan Wahabiyawa ga Annabi Muhammadu da kuma kalaman ɓatanci da cin mutunci ga Sayyidina Rasulullahi, wanda wannan aiki ne na Wahabiyawa. Mun yi alƙawarin za mu kawo muku wannan topic ɗin, mun fara kuma Allah bai ba mu daman ƙarasawa ba, to yanzu za mu ɗauko shi daga farko. Wallahi azim, wayannan da kuke ganin hotunan su shugabanni ne na Wahabiyawa, amma ɗalibai ne wallahi azim na Yahudawa. Ba da kowa suke koyi ba wallahi, da Yahudawa. Wa'annan ba almajiran Annabi Muhammadu ba ne, ba mabiya Annabi ba ne. Waɗannan da kuke ganin hotunan su shugabanni ne na Wahabiyawa kuma almajirai ne na Yahudawa. Domin wallahi Wahabiyawa ba addinin Annabi Muhammadu suke kai ba. Inda addinin Annabi Muhammadu suke kai, to da ba su mai da manzon Allah abin raini ba, da ba su bai da manzon Allah ainihin abin wulakantawa. Babu wani ba wahabi, in dai asalin ba wahabiyan ne, sai yana da aƙidar manzon Allah ba komai ba ne a wurinsu. Kuma wa'innan malaman su suka koyar da wannan aƙida ta rena manzon Allah. Wa'innan malaman da kuke ganin hotonsu ba Allah a ransu, ba manzon Allah a ransu, kuma ba addinin musulunci suke ma aiki ba. Wallahi wallahi ba addinin musulunci suke ma aiki ba, sun dai san abin da suke ma aiki. Saboda haka zan sanya muku ku ji irin wannan gurɓatacciyar tarbiyya tasu, daga nan kuma sai mu bi kowanne ɗaya daga cikinsu da raddi insha Allah.
An gane wannan? In ka ce manzon Allah baya kuskure ko ya san gaibu, ka ɗauki haƙƙin Allah ka biyo manzon Allah. In ka ce manzon Allah baya kuskure, to haƙƙin Allah ka bashi. In ka ce manzon Allah baya mantuwa, haƙƙin Allah ka bashi. Don Allah ne wa ma kana rabbuka nasiya.
To kun ji abin da Dr. Idris Jakin Dutsen Tanshi ya bayani. In ka ce manzon Allah baya kuskure, ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. In ka ce manzon Allah baya mantuwa, ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, saboda Allah shine wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka baya mantawa. To kaga wannan Jakin Dutsen Tanshin, ƙiyayya Annabi ta fito a filin su, ta fito a fili a bakin su. Ba wai mu ne muke ce musu maƙiya Annabi ba, a'a, aikin su ne da kalamansu ga Annabi shi ke nuna ƙiyayyarsu ga Annabi. Yanzu ka duba wannan Jakin Dutsen Tanshin, Allah ya ƙara dawwamar da kai a prison. Wai duk wanda ya ce Annabi na kuskure ya ba shi haƙƙin Allah, in jiwa duk wanda ya ce Annabi baya kuskure ya ba shi haƙƙin Allah. It means a wurinsa Annabi na kuskure. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai taɓa kuskure ba, Annabi bai taɓa saba ma Allah ba. Rasulun karimun ma asa qattu rabbahu, Annabi bai taɓa saba ma Ubangiji ba. Idan ka ce Annabi na kuskure, kaga tabbacin Allah ya ce su ma'asumai ne, ka ƙaryata maganan Allah kenan. Idi Dutsen Tanshi, Jakin Dutsen Tanshi, ka ƙaryata maganan Allah kenan. Da ka ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka ne baya mantuwa. Idan banda kai jaki ne Idi Dutsen Tanshi, Dan Allah, ina ne ka kawo mana aya ko hadisi inda ya tabbatar mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya Rasulullahi kai mai kuskure ne? La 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 la. Ina ka bar ayar da Allah yake cewa sanni kore uka falatansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina ka bar ayar da Allah tabaraka wa ta'ala? Muna so ka kawo mana ayar da ta tabbatar da manzon Allah na kuskure. Mu fara akan kuskure tukunna. Idan ka ji an ce abasa wata walla an ja'ahul a'ama wa ma yudrika zuwa ƙarshen aya, wannan maganan alkalamu bin nabi wal muradu bi ummatuhu. Idan ka ji an ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar allazina taba'u fi sa'atil usrati min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum summa taba alaihim innahum bihim ra'ufur rahim wa innahum bihim ra'ufur rahim. Alkalamu bin nabi wal muradu bi ummatu, maganar annabi ake faɗa ma, amma al'umma annabi ake nufi. Annabi bai taɓa kuskure ba. Idan ka ji an ce afallawa an kalima azinta lahum hatta ya tabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kazibina, kai Idi Dutsen Tanshi, jahilin Bauchi, alkalamu bin nabi, laqad taballahu ala nabi, annabi Allah ya gafarta maka, bai yi laifi ba. Tsabagen falala ne kawai da kuma girma nuna isa ta manzon Allah. Annabi bai taɓa yin laifi ba. Jahili jakin Dutsen Tanshi, idan ka ji Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara, alkalamu bin nabi wal murad bi ummatuhu, maganar da annabi ake, amma wallahi mu ake nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin laifi ba. Rasulun karimun ma asaqatu rabbahu, annabi manzo ne mai karamci, bai taɓa saba ma Allah ba. Ina aka samo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an ce baya kuskure an bashi haƙƙin Allah? Annabi bai taɓa kuskure ba. Idan kuma ya taɓa kuskuren, ka kawo mana. Daman ku ba ku da mutunci, Wahabiyawa, ba ku da hankali. Idi Dutsen Tanshi, ba ka da mutunci, ba ka da hankali. Ya kamata daga nan prison ɗin da Idi Dutsen Tanshi yake a fitar da shi a kai shi asibitin mahaukata a duba ƙwaƙwalwarsa, anya ba shi da taɓin hankali. Ko da ke wannan maganan Baffa Hotoro ya taɓa faɗan cewa lalle ya kamata a kawo Idi Dutsen Tanshi da Wanau a duba ƙwaƙwalwarsa, domin me? Akwai hauka a tattare da shi. In ba haka ba, ta yaya zaka ce duk wanda ya ce annabi baya kuskure ya bashi haƙƙin Allah? Wannan dai a bakinka kai ne ka faɗa, amma babu wanda ya isa ya ba annabi haƙƙin Allah. Allah daban, annabi daban. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahi, Barham ya ce bihi basharun marra mazalika sabbihi. Annabi Muhammadu ba shi da wanda ya kama da shi. Wanda kace yana kama da annabi, mai da shi wawa ne. Annabi baya man, mu muna yin mantuwa, sannan mu muna yin kurakurai. In nasina rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Alkalamu bin nabi wal murad bi ummatuhu, mu ne masu kuskure. Kullukum khata'un wa kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Amma banda annabawa, zaka samu annabawa dukkan su kowanne yana da wani abu mai kamar laifi, sai annabi Muhammadu. Annabi Isa an ce mai Allah, ran alkiyama Allah zai ce mai a anta qulta lin nasi takizuni wa mai ilahaini min dunillahi? Qala subhanaka. Dan alkiyama za a ce je ka an so mana ceto, zai ce ban iyawa saboda ni an ce mun Allah, babata an ce mun Allah. Za a je wajen annabi Adamu, ya Adamu, ka nema mana gafarar Ubangiji, wahala ta yi yawa. Zai ce kai, ni ma ranar ta fi ƙarfi na, ni ɗin nan na ci yar itatuwa. Allah ya ce uskun anta wa zawjukal jannata wa kula min haragadan haisu shi ituma wala taqraba hazi shajarata, kuma na je na ci. Za a tafi wajen annabi Nuhu, zai ce mu ma ni ma ranar nan tafi ƙarfi na, ni da ni addu'a aka halakar da mutane na, nace rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Za a je wajen annabi Ibrahim, zai ce ni da ne ƙarya, an tambaye ni Saratu matata ce ko ‘yar uwata ce, ‘yar uwata, ni da na karya gumaka, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum wa in kanu. Nayi wani magana mai kama da ƙarya, ban iyawa wannan ranan. Ku je wajen Musa. Za a je wajen Musa, zai ce kai na wannan ranan ta fi ƙarfi, ni kisan kai ma ne. Fa wa kazahu Musa fa qadi alai. Annan Musa ya gaura ma wani bakibɗe mari, mari ɗaya ya mutu. Ya ce wallahi ranar ta fi ƙarfi na, ku je wajen Isa. A je wajen Isa, ya ce ni an ce min Allah, mamata an ce mata Allah, ba zan iya ba, ku je wajen Muhammadin Rasulullah. Shine bai da wani abu mai kama da laifi ko ɗaya. Za a zo wajen sayyidina Rasulullah, ya ce wannan ranan ana laha, ana laha. Zai je gaban Allah ya faɗi, ya kwantar da kai, Yayi sujjada, Allah zai ce tashi, wannan ranar taka ce, irfara saka ishfatu shaffa, daga kanka duk abin da kake nema an baka. A nan banzan Allah zai taimaki annabawa. Duk wanda ya ce bai buƙatar taimakon annabi, Allah kar ka sa annabi taimake shi ran alkiyama. Har alkiyama annabi sai ya taimaki annaba tukune, sannan kuma annaba su taimaka ma al'ummansu. Amma ga jakin Dutsen Tanshi ya ba neman taimakon annabi. To alfarman annabi ko ba za ka samu taimakon wanda zai fito da kai a cikin prison ɗin nan ba. A ciki zaka kare insha Allah. A ciki zaka kare insha Allah. To sannan ka ce wai duk wanda ya ce annabi baya mantuwa, it means kenan a bakinka annabi na mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. To Allah ya ce wa annabi sannu ƙure uka falatansa, za mu karantar da kai, in dai muka karantar da kai duk abin da ka sani na ilimi ya Rasulullah, ba za ka manta ba, ba za ka manta ba. To wannan ayar ta fi tabbata akan wancan, domin wancan ayan ba ta alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce da shi ake magana. Amma wannan ayar Allah ce sanni ƙuri uka falatansa, za mu karantar da kai ya Rasulullah, ba za ka taɓa mantawa ba. Annabi baya mantuwa. Eh, annabi baya mantuwa. Wasu abubuwan ma na addini annabi na yi ne kawai saboda ya nuna mana yadda za mu gyara sallan mu, sai ya yi wani abu kamar rafkanuwa, amma annabi baya rafkanuwa wallahi. Yakan yi ne kawai don ya nuna mana yadda za mu gyara ibadar mu, amma annabi bai taɓa mantuwa ba, annabi bai taɓa yin ainihin kuskure ba, manzala bai taɓa yin kuskure ba. To saboda haka wannan raddi kenan ga jaki Dutsen Tanshi, makiya manzon Allah. Bari ci gaba da sanya muku ku ji su, ku tabbatar da jahilai ne makiya annabi ba sa.
Rage ta manzon Allah ta rage. Dama shi an makasudin zuwa hajjin su su ziyarci manzon Allah. Dama hajjin bata kuɗi ɗaya na agai, don duk wanda ya tafi aikin haji don su ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wahala banza yayi, almubazzari ne, ya bata kuɗin shi ga banza. In dai don ya ziyarci kabarin annabi ya tafi haji, to kuɗin shi ma bai san inda ya kashe su ba. Don ko ba a sa ka kashin kuɗi don ka zo ka ziyarci kabarin annabi ba, babu wanda ya saka. In ka zo ko ka yi wahalar banza.
To wannan shine Lukuwa. Bakin Bayahude, makiyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai muna gaya muku ba sa son annabi, kuna ji da kunnen ku. Yanzu makiyin annabi, in ba makiyin annabi ba, Lukuwa makiyin annabi, bakin Bayahude, bakin manafiki, bakin azzalimi, bakin algungumi, Lukuwa mai annabi ya maka? Annabin da ya kawo maka musulunci, ba dan shi ba da yanzu kai arne ne, babanka arne ne, kakakka arniya ce. Da yanzu kafiri ne kai mai bautan gumaka, dan baka samu matsayin kiristanci ba ma, a'a, da kai arne ne. Amma annabin nan zaka ce wai duk wanda ya je ziyarce shi yayi aikin banza, ya bata kuɗin shi ga banza. Dan Allah ƴan uwa ku shaida, wannan masoyin annabi ne? A kaddara ma ko wannan abun haka yake, ya kamata ya gaya ma annabi wannan magana? Lukuwa, Allah ya isa tsakaninmu da kai. Lukuwa manafiki ne kai, Lukuwa makiyin manzon Allah ne kai Lukuwa. Ƴan uwa, bari ku ga littattafan addinin musulunci da suka tabbatar da cewa, littattafan addinin musulunci da suka tabbatar da cewa za a je a ziyarci annabi Muhammadu. Ziyaran annabi Muhammadu rukuni ne daga cikin rukunnan sunna. Rashin ziyaran annabi manafinci ne, rashin ziyaran annabi wauta ne. Mu duba wannan littafin, gashi nan, shine Ashifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa na Alqadi Iyad, wanda wannan mai littafin an yayi wafati bayan hijirar manzon Allah shekara 544. Yanzu wannan littafin ya kai shekara 1800 da wani abu a duniya. Me wannan littafin da rasuwarsa ya kai shekara 1800 a duniya. Wannan mai littafin nan Alƙadi Iyad ya yi wafati shekara 544. Bari ku ji abin da yake faɗa game da ziyarar manzo Allah. Ya ce fi hukumi ziyarati qabrihi sallallahu alaihi wasallam, hukuncin ziyaran kabarin manzon Allah wa fadilati man zarahu, da kuma falalan wanda ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alaihi, musamman ya je ma annabi sallama. Wa kaifa yusallimu, ta yaya zai ma annabi sallama, wa ya da uyi addu'a a wurin. Babun nan in ka duba cikin ainihin mujalladi na biyu, za ka je abin da Alkadi Iyad ya faɗa akan ziyarar sayyidina Rasulullah. Sai Alkadi Iyad ya ce wa ziyaratu qabrihi sallallahu alaihi wasallam, ziyaran kabarin manzo Allah, sunnatun min sunanil muslimina, sunna ce daga cikin sunnonin musulmai, mujma'un alaiha, wanda mujma'u alaiha an hada akanta. Wa fadilatuhu muraggabun fiha, falalan ziyaran annabi abun kwadaitarwa ne a ciki. Sai ya fara kawowa ya ce haddasana Alqadi Abu Ali, haddasana Abul Fadli bin Khairun, قال حدثنا الحسن بن جعفر قال حدثنا أبو الحسن علي بن عمر الدار قطني قال حدثنا القاضي Alhamamili قال حدثنا محمد بن عبد الرزاق قال حدثنا موسى بن هلال عن عبيد الله ابن عمر عن نافع an Ibn Umar. Malam, kaji isnadi, al isnadu min ad-dini walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha. Kaji yadda ya koro hadisin, aka koro mai dogon isnadi. Hadisin Abdullahi dan Umar kale ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man zara kabari, duk wanda ya ziyarci kabari na ba'da mauti, a man zara kabari, duk wanda ya ziyarci kabari na, wajabat lahu shafa'ati, ceto na ya wajaba a gare shi. Manafiki kuwa, baka son mu shiga cikin ceton annabi, shi za kake kora mutane kar su je su ziyarci manzon Allah. To kuwa manafiki ne kai. Yan uwa, ina fata duk kun gani yadda Malam Aminu Daurawa ya zo yake bayani akan ladabin ziyaran annabi, ya ce in an je ziyaran annabi ba a daga kyamara a ta selfie, bai kamata ba. Shi bai ganin haka ya dace. Kowa dai ya ga wannan. In ku ziyaran annabi haramun ne, babu kyau. Malam Aminu Daurawa ya fi Lukuwa ilimi, tsakanin shi da Lukuwa kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Amma ya aka shi ya je ziyarar manzon Allah kuma ya ba da umarni a je ziyarci manzon Allah. Muna gaya muku wa'annan mutanen wallahi baki annabi ne. Allah ya isa tsakanin mu da kai Lukuwa. Annabi ya zo ya tsamo ka, ya tsamo uwarka, ya tsamo ubanka daga ainihin addinin kafirci. Irin sakamakon da zaka ma annabi kenan Lukuwa, sakamakon da zaka ma annabi kenan Lukuwa. Kiyayya ku tana fitowa a kuli a fili Lukuwa. Yan uwa, wallahi ku guji addinin wahabiyanci. Wallahi tallahi da kai addinin wahabiyanci gara ka zo ka shiga addinin Kirista. Wallahi addinin Kiristanci yafi addinin wahabiyanci asali. Wallahi addinin Kiristanci yafi addinin wahabiyanci sauƙi. Wallahi addinin Kiristanci, da ka shiga addinin wahabiyanci irin wa'annan masu ma annabi gani gani, wallahi gara ka zama Kirista, ya fi maka kwanciyar hankali. Ku duba Kiristoci, ba za cin mutuncin kowa. A cikinsu akwai masu amana, a cikinsu akwai masu gaskiya, a cikinsu akwai masu son zaman lafiya kamar Abdullahi bin Salam. Gashi shi ba Yahude ne amma mai son zaman lafiya ne, kamar irin su Najashi sarkin Habasha. Allah ya gaya mana, manzo Allah sallallahu ya gaya mana sarki ne baya zalunci, gashi Kirista ne. To wallahi da ka zama ba wahabi, malam, da ka shiga izala, wala gara ka zama Kirista. Ku ga wannan shine karantarwar fa izala. Ka ji wannan jakin sakkwatan Lukowa yake buɗe baki yake cewa ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka kashe kuɗinka a banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga hadisi Alƙali Iyad ya ƙara rawaitowa daga hadisin Anas bin Malik, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man zarani fil Madina, wanda ya ziyarce ni a Madina, mutasiban, yana mai neman lada. Kaji ziyaran annabi ma ana samun lada. Mutasiban, yana mai neman lada, kana fi jiwari, ran alkiyama zai zama makwabcina. Allahu akbar. Kana fi jiwari, ran alkiyama zai zama makwabcina, wa kuntu lahu shafi'an yawmal qiyama, ran alkiyama zan cece shi. Alqadi Iyad ya ce wa fi hadisin akhar man zarani ba'da mauti, duk wanda ya ziyarce ni bayan mutuwa ta, baka annama zarani fi hayati, kamar ya ziyarce ni ne ina rayuwa na. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuma ziyaran kabari ai ba haramun ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce na haitukum an ziyaratul qubur fazuruha. Da an hana ziyartar kabarurruka, annabi ya ce ku je ku ziyarta kabarurruka. Annabi ya ce ma min adin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi fa arudda alaihi salam. Babu wanda zai zo kabari na yi min sallama sai Allah ya dawo min da raina, na ji sallaman na mai da sallama. Duk da wannan Ibnu Taymiyyah al-Harrani, Allah ka ƙara nauyin ƙasa, Allah ya isa tsakaninmu da kai Ibnu Taymiyyah, ka cuce mu, ka ɗebo addinin Yahudanci ka zuba mana a cikin littattafanka Ibnu Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kun san malamansa guda biyu, Ibn Malika da Ibn Maimuna, Yahudawa ne, har suka koma ga Allah, har ya koma ga Allah yana zuwa ya ɗebo ka addinin Yahudanci ya sa mana a cikin littafan addini. Wala duk abu da ku gani na cin mutuncin annabi, wannan ba addinin musulunci ba ne, addinin Yahudanci ne. Kuma Ibn Taymiyyah ya je ya koyo a wurin Yahudawa ya sa a cikin littafan addinin musulunci. Ibn Taymiyyah akuya ce da fatar kura, kura ce da fatar akuya. Ibn Taymiyyah, wallahi alazim, wallahi alazim, kuna ganin wannan yawan littattafan nasa ba alkhairi ba ne. Ibn Taymiyyah ba alkhairi ba ne. To wannan kenan. Banda wannan littafin, bari in ƙara ɗaga muku littafi na addinin musulunci wanda shi ma yayi magana akan ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan littafin, wannan littafin sunan shi Al-Fiqhul Wadih. Gashi in ka duba mujalladi na ɗaya zaka samu shi mai wannan littafi shine Talib Dr. Muhammad Bakar Ismail. Wannan Muhammad Bakar Ismail ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne wanda lallai ilalla ya ƙware a ƙa'idan sanin mazhabobi, ya ƙware a ƙa'idan ilimin hadisi, ya ƙware a ƙa'idan ilimin fiqhu, wanda shi ma ya kawo hadisai birjib ga suna akan ziyarar manzon Allah. Ya buɗe babi, in ka duba ainihin shafi Na 652 zaka ji ya buɗe shafi ziyaratu kabarin rasuli, ziyaran kabarin manzon Allah, sai ya ce fadlu ha, falalanta. Amma kamun nan, Ibn Taymiyya a cikin wannan littafin za mu zo kai zan muku bayani, bari mu ƙarasa wannan. Ya fadlu ha, falalan ziyaran annabi, ce ziyaratu qabrin nabi, kai ziyaran kabarin manzo Allah, qurbatun min a'zamil qurbati, wani irin neman kusanci ne da Allah, mafi girman kusanci da Allah. Hassan nabiyyu alaiha, annabi ya kwadaitar da a ziyarce shi, waragaba fiha, kuma ya kwadaitar a ziyarce shi. Min zalika, daga cikin abubuwan da ya tabbata annabi ya ce a ziyarce shi, ma rawahu Nafi'un an Ibn Umar, abin da Nafi'u ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, shine hadisin da Alqadi Iyad ya kawo a cikin Ashifa. Shi ma wannan mai littafin gashi ya kawo a cikin littafinsa, yace annan nabiya, lalle manzo Allah sallallahu ya ce man zarani, man zara kabari, duk wanda ya ziyarci kabari na, wajabat lahu shafa'ati, ceto na ta wajaba a gare shi. Amma aka samu wannan bakin ba wahabi lukuwa wai yana ƙoƙarin ya hana mutane ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya kaice akhrajahu al-Bazzar wa Daraqutni, Imam al-Bazzar ya fitar da wannan hadisi, za Daraqutni ma ya fitar da shi. Wa misluhu ma rawahu Nafi'u. Nafi'u ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, yace manzo Allah yace man ja'ani za'iran, wanda ya zo wurina yana mai niyyar ziyara ta, inji manzo Allah, la ta'miduhu hajatu, ba wata buƙata ta kawo shi garin Madina ba, illa ziyarati, sai dai ziyara ta, inji annabi, kana haqqan alayya an akuna lahu shafi'an yawmal qiyama, wajibi ne gobe kiyama in ce ta wannan mutumi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To lallai ilalla wannan kiyayya da Lukuwa yake nuna ma annabi, wallahi Lukuwa, mu ba za mu bari ka halakar da al'umma ba. Al'umma muna fitowa muna muku bayani saboda ku gane wahabiya wannan wallahi makiya annabi ne, ba sa son annabi, ba annabi suke ba, addinin musulunci suke ba hidima ba, addinin yahudanci ne, malamai ne na Yahudawa. Kala Alqadi Iyad, Alqadi Iyad rahimahullahu, gashi malam hayya kawo, yace Alqadi Iyad Allah ya kara warawa Mujahidin an Ibn Umar, Mujahid ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, annan nabiya, lalle manzala sallallahu ya ce man hajja fazara kabari, duk wanda ya aikin hajji ya ziyarci kabari na, duk wanda ya je aikin hajji, bayan ya yi aikin hajji ya ziyarci kabari na, ko kamun aikin hajji ya ziyarci kabari na, ba da mauti, bayan mutuwa na, kana kaman zarani fi hayati, wallahi kamar ina raye ne ya zo ya ziyarce ni. Amma Lukuwa da yake manafiki ne kai, azzalimi ne kai, algungumi ne, kana ƙoƙarin hana al'umma ziyarar manzo Allah, sai dai ka mutu, wallahi sai mun ziyarci annabi, sai mun ziyarci annabi. Hukuma hukuncin ziyaran annabi, wannan hadisi Daraqutni ya fitar da shi da Dabarani da Baihaqi. Alƙadi ya ce hukuncin ziyaran annabi, ziyaratu qabrin nabi sunnatun bainal muslimina mujman alaiha, ziyaran kabarin manzon Allah sunna ce tsakanin musulmai kuma an yi ijma'i akan haka. To wannan manafikin Lukuwan ina ya samo kar a ziyarci annabi? Sai Yahudawa, a wurin Yahudawa, a wurin malaman sa Yahudawa, a wurin malaman sa Yahudawa, anan ya samo ka ziyarci annabi. Wa fadilatun muraggabun fiha, kuma abin falala ne da aka kwadaitar a ciki. Hadisi na ƙarshe wanda shi zamu tsaya, suna da yawa hadisan, saboda karatun na da tsawo, shi yasa ba za mu tsananta kawo hadisai da yawa ba. Hadisan na akwai littafai da yawa da na fitar na malaman addini, ga sunan da yawa, ga sunan a gabana, amma guda biyu sun isa kawai mu tabbatar da ƙaryar Lukuwa da jahilcin Lukuwa. Lukuwa jahili ne, Lukuwa maƙiyin annabi ne. Ku ku yi shari'a da kanku, ku yi hukunci. Wa'annan mutanen maganan su ne ke tabbatar da cewa wallahi ba sa son shugaba, ba sa son annabi Muhammadu. Wa qala ba'dul malikiya, malaman malikiya, wasu shashin malikiya ma sun ce innaha wajibatun, kai wa zahiriya da yan zahiriya, innaha wajibatun, kai ziyaran annabi ma wajibi ne, ziyaran annabi ma wajibi ne. Yadda sallah take wajibi, wajibi ne in ka je aikin hajji ka je ka ziyarci annabi. In baka je abinda kuma matatimmu illa bil wajibi fa huwa batil, duk abin da ba zai cika ba sai da wajibi, abin nan batacce ne. Akwai wanda suka faɗa haka. Hadisin Abdullahi dan Umar, man hajja wa lam yazurni faqad jafani, duk wanda ya aikin haji bai je ya ziyarce ni ba, ya mun wauta. To su wa'annan wahabiyawa sun saba yi ma annabi wauta. Yi ma annabi wauta a wurinsu ba komai ba ne, yi ma annabi wauta a wurinsu ba komai ba ne. Ku dubi wannan littafin, wannan littafin littafi ne na Ibn Taymiyyah. Kar ku damu dan muna ma Ibn Taymiyyah raddi, shi ma Ibn Taymiyyah akwai malaman da sun fi shi ilimi sufai a zamanin shi, raddi yake musu. Yanzu wannan littafin raddi ne Ibn Taymiyyah ya zo na yi ma wani mutum da ake cewa Imam al-Akhna'i Qadil Malikiya, wani babban malamin fiqh ne, alƙali ne kuma a mazhabar Malikiya. Dan ya faɗa ma Ibn Taymiyyah gaskiya, Ibn Taymiyyah ya wannan littafin ya mai raddi.
Ibn Taymiyyah daman al'ada ce na Wahabiyawa yi ma shugabanni da manyan mutane raddi. Yazo wannan littafin gabaki ɗaya raddi na Ibn Taymiyyah ma Imam al-Akhna'i Qadil Malikiya. To a cikin wannan littafi da yake Ibn Taymiyyah shi ya koyar da kiyayyar zuwa aje a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi ku duba ku gani da gashi inda ne ja layin nan, kun ga abin da ya ce itiyanu masjidin nabiyyi li ajli al-qabr laysa bi da'a. Kun gani, itiyanu masjidin nabiyyi li ajli al-qabr li ajli al-qabr laysa bi da'a. Kun gani, Ibn Taymiyyah ya ce ku je ku ziyarci kabarin manzon Allah, wai da ku ziyarci masallaci, ku je masallaci dan ziyarar kabarin manzon Allah aikin banza ne, ba da'a ba ne. Gashi a ciki Ibn Taymiyyah ne fa annabi ya ce ma min adin yusallimu alayya, ba wanda zai zo masallaci na ni a Madina ina kwance a kabari na yi min sallama, illa raddallahu alayya ruhi, face Allah ya dawo min da ruhi na, fa arudda alaihi salam, in mayar da wannan mutumin sallama. Amma Ibn Taymiyyah da yake makiyin annabi ne, ba Yahude ne, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ya ce wai ma iza sallama al-insanu ala nabi, idan mutum ya je sallama wa annabi, farudda alaihi salam, sai ya ji an mayan mai da sallama daga cikin kabarin annabi, ya ce fa inna shaytana huwa allazi radda alaihi salam, shaydan ne ya mayar da wannan mutumin sallama. Kaji Ibn Taymiyyah ya mai da manzon Allah shaydan. Wallahi haza qauli Ibn Taymiyyah, wannan maganar Ibn Taymiyyah ne saboda kiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka je ka nemi wannan littafin, zaka ji yadda Ibn Taymiyyah ya ci mutuncin annabi. Saboda haka bari in ci gaba da samu ku ɗaya bayan ɗaya, sai suna nan da yawa kamar da kuke ganin su.
Amma in Allah ya kai ka ɗakin manzon, masallacin manzon Allah, dama shi aka ci a ziyarta. Kuma zuwa ziyarar masallacin manzon Allah bai ma cikin aikin hajji.
Kwanan baya karatu da muka tsaya darasi na 20, na ko bi karatun da na yi magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana kuskure, ko ba gaba wasu da dama sun ta maganganun cewa ya za a ce manzon Allah ya kuskure. In ka lura kuma duk yan bid'a ne, ba su a ce manzon Allah ya kuskure.
Saboda haka Kan'ana yana wuta.
To yan uwa, wannan bai kai ma mu yi magana akan shi ba. Mun dai magana akan Idi Dutsen Tanshi, amma wannan yaron bai kai mu yi magana akan shi ba. Mun riga mun warware kadiyarsa, amma mun sa muku ne ku ji saboda ku tabbatar da makiya annabi ne. Abinda Idi Dutsen Tanshi ya faɗa, shi wannan yaron shi ma ya maimaita, annabi na kuskure, to bai kai mu yi magana akan shi ba. Yanzu za mu tafi kan wannan Gero, Malam Giro Argungu ba? Ya za mu tafi kan shi Gero Argungu, shi ma ku ji yadda yake cewa wai Kan'ana yana wuta, iyayen annan ma ba san inda suka kaya ba. Ka ji jahili, ka ji jahili daƙiƙi, Gero Argungu daƙiƙi jahili. Bari sanya muku ku ji.
Ma muna lalaben annabi Nuhu, inda ga annabi mu gaba ɗaya gida ba san tsoho ya kare ba.
Kun ji aji magana akan annabi Nuhu, wanda ga annabinsu gida ma bai san yadda tsoho ya kare ba. Ku ji wai iyayen annabi ne wannan Gero Argungu, la'anatullahi alaihi wa azabullahi alaihi, wai yake cewa wai iyayen annabi ba san yadda suka kare ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, iyayen annabi ba dan su ba, wallahi da ba a duniyar ma da lahira ba. Iyayen annabi su ne iyayen yan aljanna. Yanzu burinsu ne su kai iyayen annabi wuta. Ta yaya muna gefen ramin wuta za mu fada, annabi ya zo ya tsamo mu, amma ya bar iyayen shi a ciki? Yanzu in sun ce iyayen annabi yan wuta ne, dan Allah dan annabi, yanzu mutum ya kalle ka ce babanka dan wuta ne, ce yana son ka. Ya sunan baban annabi Abdullahi? Ya sunan mamar annabi Amina? Wannan sunan kafirai ne ko sunan musulmai ne? Tun zamanin su annabi sallallahu alaihi wasallam. Lam tazal fi dama'iril kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u ya rabbi summa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u lam yusawuka fi ulaka wa kadha lasanan minka dunahum wa sana'u sali ya rabbi summa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u lam tazal fi dama'iril kauni tuktaru lakal anbiya wal aba'u Muhammadin rasulillah. Baka gushe ba, lam tazal, baka gushe ba, fi dama'iril kauni, a cikin halinta, tukutaru, ana zaɓen ka, min salibin ila rahimin iza ba da alamun ba da dabaku. Annabi ana zaɓen shi a cikin mutane na kirki. Annabi bai taba zama tsatsan annabi bai taba zama a cikin kafiri ba.
Lakal ummahatu, kai kake da iyaye musulmai muminai, wal aba'u, iyayenka gabaki ɗaya da kakanninka musulmai ne ya Rasulullahi. Amma saboda ƙiyayya na Izala, saboda ƙiyayya na Wahabiyawa, su kalli iyayen Annabi su ce wai kun ji da yanzu Gera Argungu abin da yake faɗa, wai ba san inda iyayen Annabi. Kai dai manafiki algungumi baka sani ba, amma mu mun san baban Annabi Abdullahi shi uban aljanna ne, ba dan aljanna ba, uban aljanna. Mun san maman Sayyidina Rasulullah Aminatu uwa aljanna ce, ba ƴar aljanna ba wallahi. Saboda me? Ku je ku duba cikin littafin At-Ta'zim wal Minna fi anna abwayir Rasul sallallahu fil janna na Imam Suyudi. Imam Suyudi yayi wai in banda daƙiƙanci da dolanci da balidanci irin na kwakwalwar Wahabiyawa, ka san Wahabiya kwakwalwar irin kwakwalwar kifi ce, kwakwalwar Wahabiya irin kwakwalwar alade ne, kwakwalwar Wahabiyawa irin ƙwaƙwalwa ce ta ainihin dabbobi, tumaki. Wai wani ne baban shi ya mutu a addinin kafirci, kuma shi ya musulunta, sai ya zo ya samu manzon Allah, sai ya ce ya Rasulullah, aina abi wa abaka? Ya Rasulullah, ina babana, ina babanka? Sai Annabi ya ce mai inna abi wa abaka finnar, lalle babana da babanka suna cikin wuta. Kana ganin Annabi zai ce wa ainihin wannan sabon shiga musuluncin, kai babanka yana wuta, ni babana yana aljanna? Amma abin da Annabi yake magana, kuma malaman hadisai sun yi magana akan wannan hadisin, me yasa ba za ku ɗauki wannan ƙaulin ba? Saboda ƙiyayyar ku ga Annabi sai ku ɗauki wancan ƙaulin ku ce wai iyayen wai iyayen Annabi ne ‘yan wuta. Ku ce wai iyayen Annabi ne ‘yan wuta. Inna abi wa abaka finnar, ma'anan shi lalle babana Abu Lahab da babanka suna cikin wuta. Haka malamai suka fassara, ba yana nufin baban shi Abdullahi ba. Haka malamai suka domin Abu Lahab wan baban Annabi ne, Abu Jahil wan baban Annabi ne, an gane ko? Haka Abu Talib wan baban Annabi ne. Wannan duk yayyin baban, duk yayyin Abdullahi ne, ɗakin su ɗaya. Tunda ba su shiga addinin Musulunci ba, su sun kuma nuna manzon Allah adawa da ƙiyayya, to su ƴan wuta ne, su ƴan wuta ne. Amma ina aya, ina hadisi da ya tabbatar da iyayen Annabi suna cikin wuta? Wallahi babu. Da ake magana kan hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu ya je kabarin iyayen shi ya kaza kaza da sauransu. Dama masu imani ne, suna kan addinin Annabi Ibrahim har suka koma ga Allah, su suna kan addinin Annabi Ibrahim. To a kaddara ba akan addinin Annabi Ibrahim suke, malamai sun yi bayani, ai akwai ahadul fatarati. Su wai ahadul fatarati? Su ne mutanen da Annabi ya yanke a zamanin su babu annabi, kama aiko wani abu Annabi sun yi rayuwa, su ina za a sa su? Banda su ma akwai mutanen katangan al'arab, akwai wanda su ma suna nan, Allah ya mana ya ga wasu alunaka anil Anfal, ba al-Anfal ba, wannan cikin suratul Araf akwai wasu mutane wanda wanada ashabul araf rijalai yarifuna kullam bisimahum, wanda su ba a wuta, su ba ƴan wuta ba ne, su ba ƴan aljanna ba ne. To akwai su kuma wanda suke ahlul fatarati, wanda lokacin su ba aiko na Annabi sun ki an san addinin Musulunci ba, kuma sun yi rayuwa sun koma ga Allah. To a lokacin da Amina ta rasu, a lokacin da Sayyidina Abdullahi ya rasu, a lokacin ai Annabi bai girma har ya kira su zuwa ga addinin Allah ba, ballantana su ce ba za mu bi ba, babu wani annabi da aka aiko musu. To suna da hanzari a kaddara ba musulmi ba ne. To ina kuka samu addini, ina kuka samu hadisin kai su wuta? To saboda haka jahilci ne ke ƙyale ku, jahilci ne ke damu da ku. Kuma Allah baya azabtar da mutum sai ya tura mai da manzo ya ki bin manzon. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba ma azabtar da kowa sai mun tura musu manzo, in sun kibi sai mu halakar da su. Ku ci gaba da sau.
Wasu ca sun kai a bar su kan mashi'a, wasu ka ce sun zo kan fatara ne, tunda sannan ba aiko.
Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan. Domin in mutum bai yi siyasa ƙwarai ba, saboda haka har ina cewa in ga mutum biyu, wannan musulmi, wannan ba musulmi ba.
To, kun ji ra'asul jarima. Haza huwa ra'asul jarima, ra'asul wahabiyya. Kun ji ra'asul jarima, ma'ana Abubakar Gumi, yadda ya fito ya ce siyasa ta fi sallah. To kun ga Abubakar Gumi, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, kun ga shi ma ya zo ya ƙaryata ainihin ayar Allah, wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Allah ya ce a tsaye da su, ga wani abu da duniya Abubakar Gumi ya zo ya ce ya fi sallah.
Annabi ya ce as-salatu imadu dini, man aqama faqad aqama dina wa man taraka faqad taraka dini. Ita sallah ke cikin addini, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya bata ya bar addini. To ga wani abu wanda ya fi sallah, in ji Gumi, siyasa ta fi sallah. To kun ga wa'annan addini bai dame su ba, wannan fa su ne malaman su. Kun ji abin da yake faɗa, siyasa ta fi sallah. Abubakar Gumi gashi nan kuna kallo, siyasa ta fi menene? Ta fi sallah. To wallahi Abubakar Gumi, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ƙaryanka, babu abin da ya fi abin da manzo Allah ya zo da shi. Eh, Allah ya ƙara wa Maulana Shehu Ibrahim lafiya a cikin aljanna. Yana cewa alaihi salatu lillahi summa salamuhu ala salawatul kamsu dahari wa hafizu. Amincin Allah ya tabbata a bisa manzon Allah a bisa salloli guda biyar tsawon zamani, ni Barhama ina kiyayewa. Duk da fitowar Abubakar Gumi ce siyasa ta fi sallah, mu 'yan Tijaniya farkon abin da za a fara gaya maka in za ka shiga Tijaniya, za a ce maka kula da sallah, girmama iyayenka, banda shan sigari. Ma'ana kar ka fara da ɗan ƙaramin zunubi balantana ka kai babba. Sigari shine farkon shaye-shaye, to kar ka sha sigari balantana ka je wiwi, balantana ka je ƙwaya Exol 5, balantana ka je kan sholisho, balantana ka je kan giya. An hana ka ƙaramin zunubi, ballantana ma ka aikata babba. Saboda haka yan uwa, haka zan ci gaba da sanya muku su, ina kuma yi musu ainihin bulala. An gane ko?
Girgije yakan yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ina ya tafi, girgije yana kansa.
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Kun ji tambaya? Hadiri, wanda inda manzo Allah ya je, wai hadiri yana masa rumfa, ƙarya ne.
To kun ji jakin Dutsen Tanshi, Allah ya ƙara dawwamar da kai a prison, Allah ya sa ka dawwama a can, ka ƙyare a can. Wai an mai tambaya ne ƙiyayyar annabi, wai an ce annabi duk inda ya je girgije yana mai rumfa, wai ƙarya ne. Ma'ana rana baya gasa jikin annabi, su annabi bai kai ba a wurin su. Kaji abin da Dutsen Tanshi ya faɗa, wai ƙarya ne, annabi bai kai wannan matsayi ba. Kuma in kun duba littafan sira ga sanan da dama sun tabbata, annabi in ya zo wucewa dan girgije na mai inuwa bai hana kuma in annabi na son ya zauna ya tafi ƙarƙashin inuwa ko bishiya ya je ya zauna. Wai sai ya kawo misali, wai in dai har girgije na mai inuwa, me yasa yake tafiya ƙarƙashin wata bishiya ya zauna ya sha inuwar ta? Ka ji da kiki jahili. Kususiyar annabi ma sai kun yi mai hasada, falalan annabin ma sai kun yi mai hasada. To bari ka ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun da yake bai taba hamma ba, shi ba ka zo ka karyata, bai taba waige ba, kuma annabi na gani ta baya. Annabi ya wata rana yana sallah a cikin masallaci ya gaya masa habbai, la tasbiquni bir ruku'i wala bis sujudi fa inni arakum min kalfi kama arakum min amami. Kasancewa na liman, kada wanda ya riga ni ruku'u ko ya riga ni sujjada, ina gani ta baya kamar da nake gani ta gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ainihin rana ba ta taba gasa fatan annabi ya ji zafi ba, girgije ke ma annabi inuwa, wallahi alazim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai taba ainihin taka dutse kaga tafin hannunsa, kaga tafin kafansa, bai taba taka tabo tafin kafarsa ya fito ba. Amma annabi daga ya taka dutse, dutsen ya laushi, wai dan kar ya cutar da kafan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake wahabiyawa makiya annaba ne, ka duba yadda suke karyata falalan manzon Allah, kuma zalika fadlullahi yuti man yasha. Mutumin da ya karyata kususiya ta annabi, to ina kuma zai zo zai ga kususiya a wurin wani babban shehin malami ya dare ita? Ai wallahi ba zai yadda ba. To saboda haka wannan muna sa muku dai ku tabbatar da kiyayyar da muke faɗa ta wahabiya ku.
Ƙarya ne, yayayen yan bid'a ne. Idan girgije ya masa rumfa, me yasa da ya je yaƙi rana ta buge shi har zo gindin bishiya ya zauna, har wani kafiri ya zo ɗauke takwabinsa? Ko ba ka bane? Ko da
Mahaifin Annabi sallam sun mutu suna mushrikai da ya zo sharhin wannan hadisi. Domin wannan shine hakikanin lamari. Kuma kamar yadda muka ce ko kamar
Kun ji wannan jahilin Jalingo, kun ji abin da jahilin Jalingo shi ma ya ƙara faɗa, iyayen manzala sun mutu suna mushrikai. Kuma wallahi ba shi da aya, ba shi da hadisi tabbatacce da ya tabbatar da iyayen manzo Allah sun mutu suna mushrikai. Haka wani ɗalibin Albani, Albani mutum Albani Bature ɗan garin Albaniya, ya rubuta littafi ana kiransa Mahmud bin Jamil, Allah ya tsine mai albarka. Ya rubuta littafi wasu na littafin Ar-Rasul ya biki annabi na kuka. Littafin bai fi girman tafin hannu ba haka, zai kai shekara 15 da rubuta littafin.
Yanzu sun daina siyar da shi saboda tsabagen bala'in da ke cikin littafin, an hana buga littafin. Amma da sun saki littafin, sunan littafin Ar-Rasul ya biki, a bayan littafin har da hawaye, wai ga hawayen manzon Allah. Bai wuce girman wannan ba littafin, kamar haka. Kamar haka littafi yake, a bayan littafin har da sa hawaye fa, wai hawayen annabi. Wai Ar-Rasul ya biki, annabi na kuka. Wai me yasa annabi yake kuka? Wai li anna ummuhu sallallahu alaihi wasallam matat ala shirki wal kufri, saboda maman annabi ta mutu kan shirka da kafirci. Kuma wallahi hadisin, tsuran hadisi ya kawo cikin littafin, wa fil hadisi, ya zo a cikin wani hadisi, ya zo a cikin hadisi anna ummuhu sallallahu alaihi wasallam matat ala shirki wal kufri, maman annabi ta mutu akan shirka da kafirci. Babu isnadi ba komai, bacin su suka fi cewa al isnadu min ad-dini, walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha. Isnadi na cikin addini, ba dan isnadi ba da kowa ya faɗa abin da ya ga dama. Amma da yake makiya annabi ne, azzalumai ne, a cikin littafin na haka suka rubuta, wai haddasa hawayen annabi, haddasa hawayen annabi. To yanzu dai gashi kun gani, jahilin Jalingo, Jalo Jalingo, kun ji ya ƙara tabbatar da iyayen annabi mushrikai ne. Iyayenka ne mushrikai, Jalo Jalingo. Daman kai a cikin danginku, daman kai tubabbe ne a cikin danginku, har yanzu akwai waɗanda ma ba su tuba ba. Ka je ka ƙoƙarin tubar da na cikin danginku kamun ka zo ka ce ma iyayen annabi mushrikai. A cikin danginku akwai mushrikai, ka je ka sa su tuba. Har yanzu ka kasa yin ijtihadi ta hanyar taimakowa ka jawo danginka. Har yanzu a cikin danginka akwai waɗanda suke mushrikai ne, ka jawo su ka dawo da su addinin Allah, ka kasa. Amma ka zo kana zagin iyayen annabi.
Bukata a ƙarshen roƙon ya ce albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da kike wasu ba sa nan ake amsa tambayoyi, amma wannan ai mun amsa ta. Na riga na yi magana cewa baka cewa don annabi ko albarkar annabi, saboda shi annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun mai shi.
To, kun ji dai wannan shi da haifan wanda ya haifar da bala'i a duniya, haifan wanda aka haife shi cikin asara, haifan wanda aka haife shi cikin lalaci, haifan wanda aka haife shi cikin musifa, haifan wanda ya haifan mana da masifa a Najeriya. Kun ji abin da ya ce. Duk wanda ya ce ba a cewa dan albarkan annabi ko dan annabi, domin annabi ba shi da albarka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a bakinsa. Kuma za ka ce abu karka ce dan annabi, domin su annabi bai isa ba a wurinsu, sai dai a ce dan san annabi. To na yi tahaddi ni mai ɓaro ta, duk mutumin da ya kawo min hadisi wanda annabi ya ce in za ka roƙi abu ka ce dan Allah dan san annabi, wallahi zan ba da 200,000. Duk duniya ba wannan hadisin. Dan Allah dan san annabi bid'a ne, ƙirƙirarren abu ne wanda wahabiyawa suka ƙirƙiro saboda ba sa san annabi. Wallahi babu aya babu hadisi dan Allah dan san annabi, babu shi wallahi, babu shi. Dan Allah dan annabi ko yana da asali. Albarka ko ta annabi duk ita muke ci. Annabi shine ko mai albarka. In banda kai jahili ne, duk malaman sira sun kawo kai haifar, banda kai jahili ne da kiki makiyin annabi, ba kwa san annabi. Malaman sira duk sun kawo lokacin da Nana Halimatu Sadiya ta ɗauki sayyidina Rasulullahi, jakinta ma a kanjame yake, kaman ciwon kanjamau ya kama shi. Tumakinta duk nonon su ya tsotse, su ma duk sun rame, babu abinci, ana cikin fari. Amma da ta ɗauki manzon Allah ta tafi da shi can garinta, kabilar ta, kabilar Sa'ad, fa ammat kabilata hal khairatu wal barakatu, albarka ya lullufe kabilarta da albarkatu. Albarkar ta waye? Wani albarkar ta uwarka ce haifan ko ta ubanka ce in ba ta manzon Allah ba ce? Albarka ta annabi ta lulluɓe kowa, amma ka ji haifar ya ce annabi bai da albarka. Ai ko annabi shine mai albarka, dan yanzu ma albarkacin annabi kake ci. Sannan magana ta gaba cewa dan Allah dan annabi shike da asali, amma dan Allah dan san annabi bai da asali. Dan Allah dan annabi ma'ana ka kama kafa da annabi ka ce ai mun abu dan annabi shike da asali. Dan Allah dan san annabi wallahi bai da asali. Duk wanda ya kawo min hadisi inda zaka roƙe mutum abu ka ce dan Allah dan san annabi, wallahi zan bashi 200,000, wallahi duk duniya babu. Amma dan Allah dan annabi da asali. Ka je ka duba cikin littafin Imam al-Baihaqi, ka je ka duba cikin littafin Dalailin Nubuwa la Imam al-Baihaqi, yana cewa ma alaikum bi dalailin nubuwati fa innahu kulluhu hudan wa nurun. Na umarce ku ku rinka yawan karatun littafin dalailin nubuwa domin ga baki ɗayansa shiriya ne da alkhairi. To daga cikin shiriyar da ke cikin dalailin nubuwa ya kawo hadisin nan wanda Annabi Adamu lamma ikhtarafa al-adamu al-khati'ata, lokacin da Annabi Adamu ya ɗanyi wani abu mai kama da kuskure.
Wani abu ne? Shine cin 'yar itatuwa da Allah ya hana shi, da ya ce mai uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haisu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min zalimin. A lokacin, a wannan lokaci, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi Adamu, sai Allah, bayan Allah ya gaya mai haka, sai shaidan ya zagayo daga baya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yubla, ba zan nuna maka bishiyar da in ka ci zaka dawwama, zaka yi mulki da ba tsufa ba. Fadallahu ma bigurur falamma zaqa shajarata badat lahu ma sawatuhuma wa dafika yaksifani alaihi min waraqil janna fa asa Adamu rabbahu fagawa. To anan ne fatalaka Adamu min rabbi kalmatin fataba alai. Annabi Adam ya kama wasu kalmomi, ya riƙe wasu kalmomi, sai Allah ya gafarta masa. Ayyu kalmatin allati talaqaha Adamu fataba alai, fataba alaihi rabbu. Ayyu kalmatin hadi? Aina alwahabiyya? Ana Muhammad almushtaba atara ilaykum su'alan. Ayyu kalmatin allati talaqaha Adamu thumma taba Allahu alai? Nuwasil ila surati al-A'raf. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ila suratul A'raf, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. هذه هي الكلمات التي تلقاها آدم فتاب الله عليه. ولكن كل منا يعرف بأن القرآن لا يجري إلا بالحديث. القرآن لا يجري إلا بالحديث. إن كنت مسلما سنيا لابد يعني أن القرآن يجري مع الحديث، وإن كنت يعني قرآنيا فقط فإذا فأمرك إليك. Kowa ya sani in dai musulmi ne kai dan sunna, to in an ce Qur'ani za a ce hadisi. To a Qur'ani cewa suka yi rabbana mun zalunci kawunan mu, in baka gafarta mana ba za mu yi asara. To a cikin hadisi kuma shine wannan hadisin da su cikin dalailin nubuwa cewa yayi Annabi Adamu as'aluka bi haqqi Muhammadin, Allah ina roƙonka dan Annabi Muhammadu, dan Annabi Muhammadu, ba dan san Annabi Muhammadu ba. Sai Allah ya ce ya Adamu kaifa arafta Muhammadan, ya kasan Muhammadu walam aka duko ban halicce shi ba. Sai Annabi Adamu ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji na, lamma Kalakata ni sanda ka halicce ni, rafatu ra'si ila sama, na ɗaga kaina sama, fara'aitu ala qawa'imil arshi, sai na ga an rubuta a kafafuwan al'arshi makatuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naga an rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa alimtu ala annaka lan tudifa ila ismika illa ahabbal khalqi ilayka. Sai na gane ba za ka taba da kowa da sunanka ba sai wanda ka so a cikin halittarka. Sai Allah ya ce wa Adamu innahu la ahabbul khalqi ilayya, lalle na fi son Annabi Muhammad a duka cikin halittana. Is sa'altani bi haqqi qad gafartu laka, tun lokacin da kace min dan Annabi Muhammad na gafarta maka. Laula Muhammad ma kalakatuka, ba dan Muhammad ba da ban halicce ka ba, wa ma kalakatul anbiya wal mursalin, da ban halicci annaba da manzanni ba. To gashi an samu dan Annabi ya samu asali, amma dan san Annabi Muhammad wallahi bai da asali, bai da menene, bai da asali. Bari samu ku ci gaba da jinsu.
Kuma ɓaci har mai gidan Sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja.
A iyakacin ƙaramin ilimin. To, kun Bello Yabo malamin gwamnati, kun ji gwamnati Bello Yabo dan hayaniya, abinda Bello Yabo a Zazzawi, ina fata kana tare da ni, kana jin wannan kafircin da kiyayya ta makiya manzan Allah a Zazzawi. Abdulmaliki Muhammad a Zazzawi, kana ji makiya manzan Allah yadda suke faɗan munanan magana. Yanzu ka duba Bello Yabo wai ya fito duniya na gaya wa duniya wai manzan Allah yana yin zagi, wai Annabi na zagi, bacin manzon Allah sallallahu ya hana iyyakum an yal'ana ar-rajulu walidai. Wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidai ya Rasulullah? Yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli fa yasubbu abahu wa yasubbu ummuhu. Annabi ya ce na hana ku kar ku rinka yin zagi, kar ku yi zagi. Annabi ya hana zagi kuma ya yi. Bello Yabo, Allah ya isa tsakaninmu da kai, babban manafiki Bello Yabo. Bello Yabo maƙiyin Annabi, wallahi sai kun yi shara tare da manzo Allah. Annabi ya hana abu ya zama yana aikatawa. Amartukal khaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli laka istaqimi. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Wallahi ya ku masu sauraron mu, ku sani da musulmai da kiristocin da kuke bibiyan mu, wallahi ƙarya wa'annan mutanen suke ma Annabi. Wallahi Annabi bai taɓa yin zagi ba, Annabi baya zagi, addinin musulunci bai koyar da zagi ba. Kiyayya Annabi ce ta motso kawai don su bata Annabi. Bello ya ba, Allah ya isa tsakaninmu da kai. Annabi bai taɓa zagi ba, Annabi baya alfasha, lam yakun fahishan, Annabi bai kasance mai alfasha ba.
Wala bazzaran, annabi bai kasance mai almubazzaranci ba. Annabi bai taɓa alfasha ba, annabi bai taɓa zagin kowa ba. Wa in imru'um shatamaka wa ayyaraka bi amrin laysa lasta, wa in imru'um shatamaka wa ayyaraka bi amrin laysa fika fala tu'ayyiruhu bi amrin huwa fihi wa da'ahu yakunu wabaluhu alayhi wa ajruhu laka. Sai annabi ce wala tasubbanna ahadan, kada ka zagi kowa. Annabi ya hana a yi zagi kuma shi ya aikata. Bello Yabo, Allah ya isa tsakanin mu da kai. Annabi ya ce wa in imru'un maka, idan wani mutum ya zage ka, wa ayyaraka, ya aibata ka, bi amrin laysa fika, da al'amarin da baka yi, fala tu'ayyiru, kai kada ka aibata shi, bi amrin huwa fihi, da abin da yake, wa da'u, ka ƙyale shi, yakunu wa balu alai, bala'in sa zai kasance a gare shi, wa ajruhu laka, zaka samu ladanka, ladansa. Sai annabi ya ce wala tasubbanna ahadan, kar ka zage kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam azazzawi, kaji abin da Bello ya bake faɗa, muna ga muku makiya annabi ne. Bello ya yana cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin zagi.
Wanda nake da shi, ban ga ba ayat da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana.
Wannan kuma Jafaru ne. Jafaru, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, wai bai ga ayar da ta ce a so annabi ba. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Iyalan annabi ma Allah ya ce a so su, ba ma annabin ba. Wal in kana aba'ukum wa azwajukum, har izuwa ƙarshen da Allah ke cewa ahabba ilaykum minallahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri. Wannan aya bata ce a so annabi ba, bata ce a so annabi. Makiya annabi wannan fa su ne makiya annabin da muke gaya muku. Wallahi al'azim mutanen nan ba sa son annabi. To yan uwa, ga rana ya taso, hadari kai ya taso, kuma ga karatu ya ɗauko gangara, ya ɗauko daɗi. Za ku yaƙuri, za mu dakata a nan, amma kafin mu tashi, ƙofa buɗe take. Wannan shafi namu na Mai Ɓarota TV, alhamdulillahi muna da ɗimbin mabiya, kuma saƙonmu alhamdulillahi sai dai wahabiyawa su mutu yana kaiwa ko ina. Da wannan ne za mu yi amfani da wannan damar mu sanar da al'umma cewa wannan shafi namu an buɗe wani sabon tsari na duk mutumin da yake da wata kasuwanci, haja, yana da wata haja da yake so a tallata mai, in dai bata saba ma addinin musulunci ba, to akwai kuɗi da aka sanya wanda za a rinka biya, za ka biya, za mu tallata maka hajarka a wannan shafi namu, zai shiga duniya da namban wayanka, duk inda kake za a sai kayanka kuma za ka kai, ko kuma za a zo a same ka inda kake sayar da kayanka kuma za ka kai, tunda saƙonmu yana isa duniyan musulunci, ba inda saƙonmu ba ya isa. Muna da followers a duk duniya, America, Ingila, Faransa, Afirka, ko ina. Ƙasa a cikin ƙasar nan ba inda ba mu da followers masu bibiyan, mun gode ma Allah. To saboda haka wannan cibiya tamu ta sanya ainihin tsarin cewa duk wanda yake harkar kasuwanci, ko me kake siyarwa, in dai bai saba ma addinin musulunci ba, ka tuntuɓe mu ta namban wayan mu wanda za mu sanya ma wani talla a yanzu haka za ku gani na kamfaninmu, wanda mun koyar da yara karatu. Bayan mun koyar da su karatu, sannan mun fara koya musu sana'a na blouse. Akwai blouse da ake ɗinkawa wanda yara suke ɗinkawa a maimakon a rinka siyowa daga ƙasashe na duniya. To mu ma yanzu yaran mu sun fara ƙwarewa, wanda zaka ga namban a jikin wannan ɗin ka ɗauka dai kake buƙatan talla. Muka lura akwai masallatai da ake ginawa na juma'a, a gefen masallatan zaka ga an yi shaguna, wai shagunan ana ɗan samun ɗan kuɗin shigowa da za a gyara masallaci. To kazalika mu ma wannan cibiya tamu, maimakon mu zo muna roƙon mutane, muna maula, muna bara kamar yadda waɗansu suke yin bara, a'a, mu sana'a ce. In kana da buƙata ka kawo mana abin da za mu tallata maka, sai ka biya mu. Idan ka biya mu, ba za mu yi bara ba mu ce a taimaka, kamar yadda Alkanawi yake yi. Duk sanda zai yi karatu sai ya sanya account number a ƙasa, a taimaka, a taimaka. Mu sana'a ne. Duk wanda ya ba mu ainihin tallan shi mu tallata mai, za mu gaya mai abin da zai biya mu. In ya ga ya gamsu ya biya mu, sai mu tallata mai. An samu incomes na wannan cibiya tamu, za ta sama sababbin kayayyakin aiki. Saboda haka yanzu za mu sanya muku a wannan talla da za mu gabatar insha Allahu rabbi, wanda insha Allahu rabbi za ku ji kamar haka. Duk wanda yake buƙatan a tallata mai kayan shi, falillahi alhamdu wal minna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Mai Ɓaro Takatuna. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan kayayyaki ne na blouse na yara mata waɗanda aka samu ci gaba a Najeriya yanzu. Maimakon a rinka ɗinkowa daga ƙasashen waje ana kawowa, to an sama matasa da aka horar da su bayan an ba su karatu na addini, sannan kuma an horar da su ga sana'a. Gashi nan suna ɗinka 'yan blouse, za ku gani gashi nan da shadda, Wasu da gezina ma ake haɗawa domin ci gabar ƙasanmu, domin ci gabar samarinmu. Saboda haka wannan kamfani yana sanar da duniya, duk mutumin da yake buƙatar irin wa'innan 'yan blouse na yara, ƙofa a buɗe take, kamar yadda kuke ganin namban mu a saman wannan ainihin waya kamfaninmu. Insha Allahu rabbi, duk inda kake, idan kana buƙata ka yi magana, za a gaya maka farashi a kuma aika maka da shi inda kake. Sannan kuna buƙatar sari ma, wannan kamfanin namu yana ba da sari. Sannan kuma za mu yi amfani da wannan dama mu gaya ma duniya, duk mutumin da yake buƙatar a tallata masa hajarsa, wannan kafa tamu na Mai Ɓarota TV za ta ainihin ba da gudunmawa gagarumi ta hanyar ainihin tallata ma kowane irin mutum hajarsa, matuƙar ba ta saɓa ma addinin Musulunci ba, domin wannan kamfani namu ya sama ainihin kuɗaɗen shiga. Saboda haka muna da ɗumbin followers da suke sauraron karatuttukan mu. To da haka za mu rinƙa tallata ma 'yan kasuwa ainihin hajojinsu, kamar yadda za ku ga a masallatai akan gina shaguna, ana ɗan ansan abin hasafi a wurin masu haya don a ƙarfafa ma wannan masallaci da kuma waɗannan makarantu. To kazalika wannan kafa tamu insha Allah za ta rinƙa ainihin tallata hajoji na al'umma, da yake muna da ɗimbin mabiya. Kuma insha Allahu rabbi, in dai har ka ba da tallan ka, saƙo zai isa, kuma kana inda kake, insha Allahu rabbi, za ka ji kira kuma za ka samu masu siyan kayanka. Saboda haka daga duk mai buƙata, masu sari da masu ɗaiɗai, insha Allahu rabbi za su nemi wannan namban wayan Allah da za a kawo musu duk inda suke. To, alhamdulillahi, ‘yan uwa, wannan sabon tsari ne kuma ba ci gaba ne kuma a rayuwa wadda muka fara gabatar da shi a cikin karatuttukanmu na addini. Kuma wannan talla, insha Allah, ba wai sai ga musulmai ba, har da kiristoci da ma ko pagan ne kai, in kana da wani abu da za a tallata maka, matuƙar babu tsaraici ko saba ma addinin musulunci ko saba ma addinin kiristoci, insha Allah rabbi ba matsala ba ne. Za mu tallata maka, mu ma mu samu incomes, mu gaya maka abin da za ka biya mu na haƙƙin mu na tallata maka hajarka. Allah ya kawo maka kasuwarka da inda kake, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, wannan sabon tsari ne wanda fikiran mu ta kawo mana, kuma za mu ci gaba da gabatar da shi. Duk mutumin da ke bukatan a tallata masa wata hajarsa, to insha Allah rabbi zai yo a short ɗin bidiyo kamar haka, kamar yadda kuga an sanya wannan da namban wayan shi da kuma address ɗinsa. In Allah da muka gaya masa abin da zai biya na tallatawa, sai ya biya, ta yadda mu ma mu samu incomes, a samu ababen da za a siya kayayyakin aiki na zamani, a ƙaro littattafai da za a ci gaba da faɗakar da al'umma, maimakon mu koma mana cewa a taimaka mana, a taimaka mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillahi, Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota kenan aka saurara a yayin da yake ƙara bayyana wasu daga cikin malaman Wahabiyya, Salafiyya, Izala, sakamakon ɓatancinsu da suka yi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda suke faɗan maganganu gatse-gatse wanda bai dace ba game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yacca kowa ya san yacce aka kama Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda a yanzu haka yana garƙame a gidan kurkuku, har yanzu ba a sake shi ba, game da abin da ya gaba da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake kirarin shi ai tauhidi ne, tauhidi yake karewa, wanda aka samu wasu daga cikin Wahabiya, Salafiya, Izala suke goya masa baya. Yanzu haka wa'annan malamai su ma Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya tabbatar da cewa su ma sun cancanci hukunci. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa tare da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.